Bismillahir Rahmanir Rahim. Majnuni, kashi na 39. Ta share hawaye tare da cewa, yanzu wa kike tunanin zai aure ni da abin da na haifa? Wallahi ni na fi buƙatar na mutu domin ba zan iya da abin kunya ba. Rushewa ta da kuka tare da dafe kanta. Jamila ta kalle ni ina goge mata hawaye ta ce, Anti Shahida, ki ƙyale ta dan Allah. Kullum haka take tayar mana da hankali. Ai dama duk wanda ya sayi rariya ya san za ta zubar da ruwa. Lokacin da take kan sharafi babu irin nasihar da ban yi mata ba, amma wani sa'in sai su haɗa kai ita da Talatu su yi ta zagi na. Ta yau ga ranar da nake gudu ta zo, kin yo cikin shege, ita kuma Talatu garin yawon malamai, ƙaiƙayi ya koma kan masheƙiya. Cike da ƙunar zuciya take magana, muryar tana rawa, da alama ita ma dab take da ta rushe da kuka. Na ce, Jamila, kada ki sake taso da abin da ya riga ya wuce. Ina so gaba ɗayan mu mu ɗauki wannan a matsayin ƙaddara wacce ta riga fata. Sannan mu yi wa Hadiza addara haihuwa lafiya. Ita kuma Talatu Ubangiji Allah ya bata lafiya. Ta amsa da amin. Anti Shahida, insha Allahu ba za a sake ba. Duk muna zaune jugum-jugum domin halin da Hadiza take ciki na ciwon mara mai tsanani, tana kwance sai riƙe ciki take. Tana kuka Anti Murja ta shigo ɗakin. Na kalle ta da cewa, anya ko ba za mu je asibiti ba? Wataƙila haihuwa za ta yi ba. Ta ce, ai babanku ya hana, ban san meye dalilinsa ba. Amma a duk lokacin da ta shiga irin wannan halin akwai wata likita da ke zuwa ta duba ta. To yanzu ma gidanta na nufa. Na duba ko ta dawo daga aiki. Na ce, yauwa, don Allah ki je, wallahi hankali na ya tashi. Bata ce komai ba, ta shiga ɗaki domin ɗauko mayafi. Na ce, Jamila, kira wayar babanmu ki faɗa masa halin da ake ciki. Ta ce faɗa zai yi wallahi, domin fa har yanzu bai sauko ba. Da ƙyar ma yake amsa gaisuwarta, a cewarsa ta gama ci masa mutunci a duniya, shi yasa ya ƙullace ta. Girgiza kai ne da cewa ban san abin da yake damunsa ba wallahi. Ita fa rayuwar duniyar nan haƙuri ake da kowane yanayi, kuma faɗin Annabi ne cewa duk abin da ka yi shi za a yi maka. Lokacin da yake kan ganiyarsa me bai yi ba? Babu irin kukan da ba mu yi ba. A yanzu sakamako yake gani ai. Shiru ta yi na minti 2 kafin ta girgiza kai da cewa ai kullum cikin tsinewa Talatu yake, ita kanta Hadiza a cikin tsinewarsa take. Ya ƙi ya yafe mata, ni da Walida ne kawai muke mu'amalar arziki da shi. Na buɗe baki kenan zan yi magana sai Anti Murja suka shigo. Da sauri likitan ta sauya safa a hannunta, muka fita daga ɗakin. Ta fara duba ta domin ita ma ta yi tunanin haihuwar ce. Ganin yadda take murƙususu da kiran sunan Allah, tabbas haihuwa ce, amma cikin ikon Allah bebin yana zaune daram, ma'ana bai juya ba. Ta kira Anti Murja tana shaida mata halin da ake ciki cewa lallai a tafi asibiti akwai matsala dan abin ya fi ƙarfinta. Wayata ce na ɗauko na ce Jamila ta kira Sule ta shaida masa cewa ya zo yanzu yanzu da mota, dama kuma shine ya kawo ni garin. Minti 15 a tsakani sai gashi ya zo. Da ƙyar muka fita da Hadiza daga gidan, lokaci ta kai maƙura gurin galabaita. Kai tsaye babban asibiti muka nufa, na ce Jamila ta kira babanmu, Anti Murja ta karɓi wayar. Ta yi masa bayanin halin da ake ciki. Sai ya fara faɗa ma da cewa da izinin wa suka fita, shi ya fi so Hadizan ta mutu, ya huta da abin kunya. Sai da ta faɗa masa cewa ai ni ce na zo garin na riski abin da yake faruwa, kuma ni ce na ce a je asibitin, sannan ya saurara da faɗan ya kashe wayarsa. Babban likita ne ya duba ta kuma shi ne ya tabbatar mana da cewa ba za ta iya haihuwa da kanta ba, ana buƙatar a yi mata aiki da wuri. Dukkaninmu mun shiga damuwa matsananciya. Nan ma na ce a kira shi a faɗa masa ya zo ya sanya hannu. Dole ba don ransa ya so ba ya zo asibitin. Ya kalle ni da faɗin, Shahida, dan dai kin shiga cikin al'amarin nan ne, amma wallahi na fi buƙatar mutuwar Hadiza da rayuwarta domin dai ta gama tozarta ni a duniya. Na ce, baba, dan Allah ka daina wannan maganar. Jahili kaɗai shi zai yi jayayya da abin da Allah ya hukunta. Ƙaddara ta riga fata, babu yanda za mu yi da ikon Allah. Ka yi haƙuri ka yafe wa Hadiza kuma ka yi mata addu'ar sauka lafiya. Ya sauke zazzafar ajiyar zuciya ba tare da ya sake wata magana ba. Ya karɓi takardar ya sanya hannu kamar yadda likitocin suka buƙata. Cikin gaggawa aka shirya Hadiza aka shiga da ita tiyata. Cikin ikon Allah aka yi aiki lafiya aka fito da baby girl ƙatuwar gaske, kyakkyawa jawur, suman kanta baƙa sulƙuf. Bebin ta fi kama da 'ya'yan ƙwarori ko Larabawa, sam ba ta kama da Hadiza ba. Na jima ina tasbihi ga Ubangiji ganin yarinyar cikin ƙoshin lafiya. An shirya ta cikin kayan sanyi sai tsotsar hannunta take yi. Wasu hawaye masu zafi suka ciko idona. Lokaci guda yarinyar ta shiga raina, ina jin dama ni na haife ta. Rungume ta na yi a jikina, ina jijjiga ta a lokacin da take tsanyar kuka. Ga uwar a kwance bata farfaɗo ba. Babanmu kuwa tafiyar sai tun bayan da ya sanya hannu, sai Jamila ce ta kira shi ta shaida masa abin da yake da akwai. Hakan ma bai sanya ya dawo asibitin ba, ya kuma umarci Anti Murja da cewa lalle ta koma gida. Ni da Jamila muka zauna asibitin da yake na kuɗi ne, ba mu samu matsalar komai ba, kuma duk abin da suke buƙata na haƙƙinsu na tura masu. Shi yasa suke ba mu kulawa ta musamman. Hankali na bai kwanta ba sai da Hadiza ta farfaɗo. Na kira sunanta ta amsa tare da kiran sunana. Nan na tabbatar da cewa ta dawo hayyacinta.
Na ce kin samu baby girl, ga ta nan kyakkyawa. Na faɗa ina murmushi tare da nuna mata bebin da ke kwance a wani gado tana bacci. Ɗauke kanta tai bata kalli gurin ba, sai wasu hawaye da na ga suna ma gangarowa ta gefen idonta. Na ce kada ki sanya damuwa a ranki dan Allah, kin ga baki da ƙoshin lafiya. A hankali ta jiyo ta kalle ni ta yamutse fuskarta da ƙyar ta ce gaba ɗaya na tsani duniyar nan. Na tsani duniyar nan wallahi. Yanzu wa zan nuna a matsayin uban yarinyar nan? Ba zan tantance iya adadin mazan da ne mu'amala da su ba. Wani kuttun baƙin ciki ya tokare min a wuya na ce dama illar kenan Hadiza, baki ji Bahaushe yana faɗin duk abin da namiji ya yi ado ne, ita fa mace. Rayuwarta takaitacciya ce, kamar yadda kika faɗa babu wanda zai karɓi yarinyar nan da sunan shine ubanta, ko da kuwa kamanni sun nuna, kin ga sun barki da wahala. Babban tashin hankali a nan shine yarinyar ta girma ta buƙaci sanin ubanta, a nan damuwar take. Hanci ta shaƙa, wasu hawayen na sake zuba ta ce ki ɗauke ta na bar maki don zatin Allah, ki yi min wannan alfarmar. Kallonta na tausayinta ya cika min zuciyata, na ce ba zan ƙi ba Hadiza, na karɓa kuma zan riƙe ta tsakani da Allah kamar ni na haife ta, amma mu bari ta yi ƙwari. Ina nufin sai bayan kin cire ta daga bakin nono, tunda kin gani ban taɓa haihuwa ba, ban san ya ake ba. Ta ce to shikenan haka za a yi. Shiru tai tana yamutse fuska, na ce ko wani abu yana damun ki? Jiri da ciwon kai nake ji. Na ce sannu, bari a kira likita ya duba ki. Tare muka shigo ɗakin da likita lokacin bebin na wutsul-wutsul da kuka. Na je na ɗauko ta, ya kalle ni da cewa yarinyar nan na buƙatar abinci, saboda haka ko yaya ne mamanta ta bata nono, idan ya so sai a ɗora ta akan madarar da ta dace. Na ce to shikenan. Ya kama hanyar fita da cewa nurses za ta shigo yanzu sai ta taimaka miki gurin shayar da bebin. Cikin dabara muka jingina bebin jikin uwarta, nurse ɗin ta fito da nonon ta sa mata a baki. Cikin ikon Allah ta janyo ruwa ta dinga sha kamar babu gobe. Ita kuma Hadiza sai hawaye take tana kawar da kanta. Ita kanta nurse ɗin sai da abin ya bata mamaki. Ta gama aikinta ta fita, ni kuma na kwantar da bebin a gadonta. Na dawo na zauna da faɗin Hadiza ki daina wannan kukan dan Allah. Da ƙyar ta ce yanzu na tabbatar da uban yarinyar nan. Da sauri na ce waye shi kuma a ina yake? Girgiza kai ta ce wani ƙwara ne. Ba mu jima da haɗuwa ba kuma ban san a wace ƙasa yake ba. Lokacin dai da muka haɗu ya shaida min cewa gwamnatin ce ta ɗauke su wani aiki. Shine na tare a gidansa kuma yake mu'amala da ni kamar matarsa ta aure. Amma ya kashe min kuɗi sosai kuma fa duk lokacin da za mu yi wata mu'amala sai ya bani ƙwaya ya kuma sanya kwandom gudun samun wata matsala. Dama ba a yi wa Allah wayo. Ta ƙarasa maganar da fashewa da kuka. Da sauri na ce ki yi shiru don Allah, ai kin san abin da yake da akwai. Kada ki dawo da aiki baya. Hannu na sa na goge mata hawayen fuskarta. Ta ce ina babanmu ya zo asibitin? Na ce i ya zo, ya duba ki har ya yi miki addu'a. Na faɗa hakan ne domin ta samu kwanciyar hankali. Murmushi kawai tai tana kallo na, yadda na fahimta kamar bata gamsu da magana ta ba. Ta ce ki nema min gafara a gurinsa tare da Talatu da duk wanda na ɓatawa a wannan duniyar. A sanye na ce me ya kawo wannan maganar kuma? Shiru tai bata ce komai ba. Na ce insha Allah za ki samu lafiya. A hankali ta amsa da amin ya Allah, Allah ya sa haka. Sai da na ga ta samu bacci tukunna na fito daga ɗakin da take ɗin. Na samu Jamila tana bacci, na tashe ta tare da faɗin lokacin sallar la'asar yayi fa. Na shiga ban ɗaki na ɗauro alwala na fito. Tare muka ci abinci muna tattauna abin da ya shafe mu. Lokacin na samu ‘yar natsuwa na samu sararin duba wayata. Nan na ga tarin messages ɗinsa. Duk rabi na soyayya ne tare da sake jaddada min cewa yana nan yana kewata amma na tsammaci dawowarsa cikin satin da za mu shiga. Ƙarshe ya ba da saƙon gaisuwarsa gurin iyaye da ‘yan uwa. Nan ni ma nake shaida masa halin da ake ciki, ya tausaya sosai, ya ce kuma na yi ƙoƙarin ganin na yi duk abin da ya dace kafin na bar gurin. Godiya ne tare da bashi amsa wacce ta yi daidai da umarnin da ya min. Na kuma yi ƙoƙarin tura masa kalaman soyayya irin wanda na saba a duk lokacin da baya gari. Kwanan da muka yi babu bacci ya sa na ɓingire kan darduma. Bacci mai nauyi ya ɗauke ni. Tabbas Annabi ya yi gaskiya da ya hani da baccin la'asar domin akwai firgici da razani a ciki. Idan ba a yi sa'a ba ma mutum na iya tashi da ciwo mai tsanani. Abin da ya faru kenan domin mummunan mafarki na yi wanda ya sanya na farka a razane. Na tashi zaune jikina duk ya jiƙe da gumi. Babu kowa a ɗakin sai ni kaɗai. Da alama Jamila ta jima da fita. Shiru na ina nazarin mafarkin wanda ya danganci Hadiza. Gabana ya dinga dukan uku uku ina kiran sunan Allah a zuciyata. Tabbas mafarkin ɗanyen nama ba abu ne mai kyau ba, domin da yawa ana danganta shi da mutuwa ko wani ɓacin rai mai tsanani. Mafarkin da na yi kenan bayan wanda na ga Hadiza cikin da fararen kaya tana ɗaga min hannu da murmushi a fuskarta. Ta ajiye min ‘yarta akan cinyata. Kafin ma na yi wata magana na neme ta na rasa a gurin, sai ‘yarta da ke tsanyar kuka. Jikina ya mutu gaba ɗaya, na gaza taɓuka komai.
Wasu irin tunane-tunane nake marasa kan gado. Jamila ta shigo ɗakin da sauri tana faɗin, "Anti Shahida, likita na magana. Na shigo ya kai so uku kina bacci, shine ma ban tashe ki ba." Gabana na bugawa na ce, "Amma dai lafiya ko?" Hawaye ne suka zubo a fuskata. Ta ce lafiya, ta ce jikin Hadiza ce ya rikice, tun ɗazu take suma, yanzu dai na ga likitoci uku sun shigo ɗakin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan addu'ar na yi kafin na yunƙura na tashi saboda tsabar fargaba da razani. Ƙafafuna duk sun yi sanyi kamar an bubbuga min taɓarya. Haka nake jan ƙafa muka fita daga ɗakin. Babu halin mu shiga ɗakin da Hadizan take tunda likitoci suna ciki. Sai muka samu guri muka zauna tare da tsirawa ɗakin ido. Jamila dai hawaye kawai take sharewa. Ni kuwa addu'a kawai nake a zuciyata akan kada Allah ya tabbatar min da mafarkina, wanda na san hauka kawai nake yi, domin ba zan dakatar da abin da Ubangiji ya hukunta ba. Har aka yi sallar magariba ba su fito ba. A daddafa muka gabatar da sallar, muka zauna jugum-jugum da jiran tsammani. Ɗaya daga cikinsu ya fito, kallon fuskarsa kaɗai ya sanya gabana faɗuwa. Bahaushe ne, ya ce labarin zuciya a tambayi fuska. Tsaye na miƙe, baki na rawa, na ce, "Likita, ya jikin nata?" "Wallahi lafiya lau, na fita na barta a ɗazu. Tana bacci." Kallo na yi da faɗin, "Ina mahaifinku yake?" Na ce ya zo ya tafi. Na faɗi hakan ne domin kada ya fahimci wani abu. Katsaham ya ce min Allah ya mata rasuwa yanzu sakamakon jijjiga bayan jinin da ya ɓalle mata. Mun yi duk iyakar bakin ƙoƙarinmu, abin da muke so bai samu ba. Hadiza kwananta ya ƙare. Hannu na ɗora a ka da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na zube ƙasan gurin, wasu hawaye masu mugun zafi suka shiga gararan ba a farfajiyar fuskata. Jamila kuka take tana faɗin shikenan Hadiza ta mutu, shikenan ta mutu ta bar maka duniyar baba. Baka yi mana adalci ba, kamar zautacciya haka take sakin maganganu. Na yi saurin toshe bakinta ina girgiza mata kai. Shiru ta yi, amma fa hawaye sai shatata suke yi. Sosai na yi ta nanata addu'a a fili da zuci har na samu ƙwarin gwiwa na ɗauko wayata. Lambar babanmu na kira, yana ɗagawa na miƙa wa Jamila wayar. Hannu na rawa ya karɓa, cikin kuka ta shaida masa abin da yake faruwa. Ta kashe wayar ta miƙo min. Na nemi lambar wayar Salaha, nan ma Jamila ta karɓi wayar ta shaida masu abin da yake faruwa. Da ƙarshe na kira mai gidana, shi ma na faɗa masa. Na kalle ta sai kuka take tana girgiza kanta. Na ce, "Jamila, ki kira dangin mamanku su ma ki shaida masu, sannan ki daina yi wa Hadiza kuka, ta yi shahada. Allah ya sa ta mutu, Allah ya sa ta mutu mai kyau." Ta ce, "Anti Shahida, wani irin shahada kuma? Ki dubi akan tafarkin da ta mutu, haihuwar shege fa, me za ta faɗa wa mahaliccinta?" Raina ya ɓaci ainin, na ce, "Wai ke yaushe za ki hankali ne Jamila? Ko so kike ki tona masa asiri a cikin asibitin nan? Ina ruwanki da tsakaninta da ubangijinta? To matuƙar kina so mu shirya, kada ki sake tayar da magana irin wannan. Mu dai fatan mu a nan shine Allah ya karɓi shahadarta da kuma raya abin da ta bari." A sanye ta amsa da amin, tana ta jan majina, kuka duk ta rasa yadda za ta yi. To kafin gari ya waye jama'a da yawa sun samu labarin mutuwar Hadiza. Kowa dai da abin da yake faɗa akan lamarin, domin shi kansa babanmu da yake jin haushinta sai da mutuwar ta doke shi. Kuka sosai yayi a gaban gawarta yana nema mata rahama. Jamila kuwa faɗuwa ta yi a gurin tana isko kai, wanda tunda muke da ita ba mu taɓa sanin tana da su ba. Haka aka yi jana'izar Hadiza. Talatu na can gidan mahaukata, sai dai a nema mata sauƙi daga Allah. Amma kuma ‘yan uwanta cika suka yi a gidan, aka yi duk abin da ya cancanta da su. Har yau ma muna tare da Baba Asabe, domin har da ita a cikin masu wanke Hadiza da shirya ta zuwa gidanta na gaskiya. A nan nake shaida mata kyautar jaririyar da marigayiyar ta yi min. Ta ce, "Shahida, kina ganin hakan ba zai janyo miki matsala ba kuwa?" Girgiza kaina na murya na rawa. Na ce, "Babu wata matsala baba. Dama nema muke ni da mijina. Ni kuma yanzu gashi mun samu. Insha Allahu za mu riƙe yarinyar kamar mu muka haife ta." Ta ce, "Shikenan, Allah ya taya ku riƙo. Ke ma Ubangiji ya baki naki rabon masu albarka." Na amsa da amin. To ganin yadda jama'a suke ta tururiniyar zuwa gaisuwa ya sanya na sha jinin jikina, domin dai da yawa idan sun zo gaisuwar ba sa tafiya sai sun ce a ba su bebi su gani. Ashe gari ya ɗauka cewa jaririya tana nan kyakkyawa kamar 'yan Larabawa. To wannan shine dalilin da ya sanya mutane ba sa tafiya sai sun gaskata abin da suke ji a gari. Hakan ya sanya ranar da aka yi addu'ar uku na shirya tafiya gida, domin bana jin daɗin irin kallon da jama'ar gari suke wa jaririyar da bata san komai ba. Tsaf na kammala shiryawa, dama kuma tun safe na yi sallama da Baba Asabe, domin da ita aka gabatar da addu'ar uku kafin ta tafi. Muna zaune tare da Jamila a ɗaki, ina tsammanin zuwan Sule a lokacin. Tunda na sa an kira shi a waya ya ce gashi nan akan hanya. Na kalle ta a natse na ce, "Wai Jamila, ina saurayinki ne wanda aka yi muku baiko?"
Shiru ta na minti 2 kafin ta ce, bayan dawowar Hadiza da abin kunya da kuma aika-aika da Talata ta dinga tafkawa ya sanya ya janye aure na. Dama kuma can iyayensa ba sa so, a cewarsa babanmu ba shi da kirki, ɗan bariki ne. Shi ne ya maƙale dole sai ya aure ni. Ganin haka ya sa iyayen nasa suka haƙura, amma sakamakon faruwar wannan al'amarin sai ya daina zuwa, ko na kira sa a waya baya ɗauka. Daga ƙarshe ma wakilansa suka zo suka karɓi kuɗin da suka kawo na zance.